أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة البركة تكرات اللتاف اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه شيخان دك مسجد القرآن wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 185. Muna karatu cikin Kitabul Buyu. Mun tike da babi na shida ko na bakwai. Za mu tashi babu butlani bai'il mabi'i qabla al-qabdi, wanda ko dai ya zamo babi na bakwai ko ya zama na takwas. Malam ya ce babun, wannan babi kenan, butlani bai'il mabi'i, wanda yake bayani dangane da bacin cinikin abin ciniki qabla al-qabdi, kafin a karɓa. Babu taharimi talaqqil jalab. To babu taharimi talaqqil jalab, babin da yake bayani akan hana yin cinikin tare. Mun yi riga mun yi bayani a baya, akwai waɗansu masu ɗabi'a ta taro 'yan kasuwa daga wajen kasuwa. To da haka wannan abu haramun ne, kuma musulunci ya yi hani, kuma hani na haramci. To shine malam a nan ya ce babu taharimi talaqqil jalab, babin da yake bayani akan haramcin kasuwanci na tare ko taro 'yan kasuwa daga wajen kasuwa kafin su iso cikin kasuwa. Mala ya ce ai talaqqi at-talaqqi lirrukbani li shira'i mata'ihim, taro waɗanda suka kawo kaya kasuwa don a sayi kayansu, qabla ma'rifati si'ril baladi, tun gabanin su zo su san farashin da kasuwa ke ciki dan ai musu wayo. To wannan musulunci ya hana. Wannan yana daga cikin nau'in cinikayya da musulunci ya hana kuma ya ɓata. Daka yubta'u yushtara almuhajir almuqim. To wannan kenan. Daka dai alhadith, hadisi mai lamba ta 972, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce manishtara shatan, duk wanda ya sai akuya muhaffalatan, wacce aka tare ta, aka ƙi a tatsi nonanta don hantsarta ta cika, ana ijajiberin kai ta kasuwa don idan masu siya suka gani su ga kamar tana da yawan nono. Wannan ita ce ake kira shatun muhaffala, akuya wacce aka yi asusun nonanta, ma'ana aka taskace shi. Faraddaha, da mutum ya siya sai ya je ya tatse ta, tatsa ɗaya sai ya ga nonon ya tafi, alamar ba na gaske ba ne dama. To sai ya dawo da ita. Falyarudda ma'aha sa'an, idan zai dawo da ita ga wanda ya siyar masa, to ya haɗo masa da kwano huɗu na dabino, shine sa'i. In aka ce kwano huɗu ana nufin mudun nabi, daidai da kwanon awo namu kenan na Kano, babban kwanon sha wanda bai yi tsiri ba, girgijensa, wannan shi ake kira da sa'i, domin sa'i shine mudun nabi guda huɗu. To mudun nabi guda huɗu idan ka auna zaka ga yayi daidai da kwanan awon mu na nan Kano, wanda shine babban kwanan sha, amma ba tare da yayi tsirin ba, fafakinsa in an girgije. Da haka idan ka sayi irin wannan akuyar sai ka je ka tatsa, da ka tatsa sai ka ga nonon bai sake taruwa ba, kaga alamar daman ba na gaske ba ne, na bogi ne, an yi ne dan a ha'inci mai saye. To idan kana so ka dawo da ita wajen mai ita wanda ya siyar maka dan ya bayar maka da kuɗinka, to sai ka haɗo masa da kwanan dabino ɗaya, mudin nabi huɗu, ladan abin da ka tatsan masa na nono, shi kuma sai ya mayar maka da kuɗinka cikakke, karɓi akuyarsa kyamushashshiyar ta haka. Wa naha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kuma dai annabi ya hana an tulaqqal buyu'u, ake taran ciniki daga wajen kasuwa. Mutum ya kawo kaya tun bai iso cikin kasuwa ba a tare shi daga hanya a siya, annabi ya hana wannan. To ku gane bambanci, wasu sun yi ta yin tambaya, wanda kuma yake zuwa ya taro kwastoma masu siyafa, wannan ba shi aka hana ba, kuma wannan ba ɗaya ba ne da wannan. Wannan taro wanda ya kawo kayan ne, Domin an san baƙo ne, shi bai san farashi ba a kasuwa, sai a tare shi a gefe da shi, sai a karɓi kayan nasa a shiga kasuwa a siyar da farashin kasuwa, alhalin shi an siya da farashin da bai kai haka ba a wajensa. An ƙi a bar shi ya zo ya samu albarkacin kasuwa, sannan su ma 'yan kasuwan an ƙi a bar su ya zo su haɗu su ma su samu albarka daga gare shi. To wannan shiga tsakiyar da ake yi shine musulunci ya hana. Amma wanda zai je ya taro kwastoma wanda za su sayi kaya ba masu siyarwa ba, kaga shi ai ba haka ba ne, kishiyar wannan ne. Kuma wannan ko kai zaka siyar musu da kayan ko kuma wani ne zai siyar musu, wanda ya ce da kai ka rinka nemo masa kwastoma shi zai rinka fitar da kai, wannan duk ba laifi ba ne, ba shine irin wannan da aka hana ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun nahyi lil ba'i'i alla yuhaffila al-ibla wal baqara wal ghanama wa kull muhaffalatin. Babu tahrimi bai'il hadiri lil badi, babin da yake bayani akan haramcin cinikin ɗan gari ga ɗan ƙauye, ma'ana ɗan gari wa ɗan ƙauye ciniki, shi ma bayani ya gabata a cikin hadisi. To amma malam ya ware shi daban, ya masa babi daban dan ya ja hankali a kai. Hadisi mai lamba ta 973, hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la talaqawur rukbana, kada ku rinka taro ‘yan kasuwa da suka zo cin kasuwa daga wajen kasuwa. Asalin la talaqaw ay la tatalaqaw da ta'un guda biyu, sai aka shafe ɗaya dan a sauƙaƙa, kamar tanazzalu tatanazzalu, an gane ko? Kamar tazakkar tatazakkar da sauransu. Duk fi'ili mudari'in da asalinsa farkonsa akwai ta'un, kuma sai aka samu wata ta'un, ga ta'ul mudari'a ga kuma ta'u aslil kalima, to ana cire guda ɗaya don a samu sauƙin faɗa. Kamar la'allakum tadhakkarun, asali la'allakum tatadhakkarun ne, an gane ko? To da haka manzo Allah ya ce la talaqawur rukban, kada ku rinka taro ƴan kasuwa daga waje, wala yabi'u hadirul libadin, kuma kada ɗan gari yayi wa baƙo ciniki. Ma'ana ɗan gari ya zo, baƙo ya zo zai siya ko zai siyar, to kada wani ya shige masa gaba tsakaninsa da mai siya, a bassu su gwabza. An gane ko? Shi ɗan gari ya samu dama ta ya samu sauƙi, shi baƙo daman ba damuwarsa sai ya samu kuɗi cikakke ba, shi dai a siyi kayansa buƙatarsa ta biya. Duk mutumin karkara da kaga ya ɗauko buhun hatsi ko buhun ko ya ɗurko ‘yan kajinsa ko albasarsa ya zo binni ya siyar, shi burinsa ba shine ya samu kuɗi irin na yadda ‘yan binni suke samu ba, shi dai burinsa a sai kayansa ya je ya yi buƙatarsa da kuɗinsa. To shine musulunci ya ce a bar kowa ya amfana da juna, shi ya samu biyan buƙata na an sai kayansa, shi kuma ɗan gari ya samu biyan buƙata na ya sai kaya daga wajen baƙo wanda bai san kan kasuwa ba. Shi yasa ko a kasuwa zaka ji 'yan kasuwa suna arha kayan baƙo, saboda baƙo bai san kan ciniki ba. Kuma dai burinsa ba shine dan ana siya 1000 a binni shi ma dole sai an sayi nasa 1000 ba, shi ko 800 ka ba shi yayi. Shi dai ƙwaya ƙwaya ya ji kuɗinsa a hannunsa ya koma ƙauye ya yi sabgarsa. Wani zaka ga auren ƴarsa za a yi, ya ɗauko buhun hatsi biyu, uku, huɗu, biyar dan a siyar a samu na biki. Ba wai siyarwa ya dan ya samu jarin da zai sake siyowa ya sake siyarwa ba, a'a, siyarwa ce dan buƙata. An gane ko? Wani zaka ga rashin lafiya ce, asibiti za a je, da haka biyan buƙata ya fi dogon buri. Ƙalar rawi mai ruwaya ya ce, faƙultu libni Abbas, sai na ce da Abdullahi ɗan Abbas, bayan ya karantar da mu hadisin, ma qawluhu la yabi'u hadirul libadin, me annabi yake nufi da ya ce kada ɗan birni yayi wa ɗan ƙauye ciniki? Ƙala Ibn Abbas ya ce abin da annabi yake nufi, la yakunu lahu simsaran, kada ya zame masa dillali, kada ya masa dillanci. To kaga wannan ya nuna dillanci ya halatta, amma ba a kowane irin nau'in ciniki ba. Akwai nau'in cinikin da ba a me Dillanci shine tsakanin ɗan birni da ɗan ƙauye. In za a yi ciniki tsakanin ɗan birni da ɗan ƙauye, to babu dillali. Amma ɗan birni da ɗan uwansa ɗan birni akwai dillali. Ɗan ƙauye da ɗan uwansa ɗan ƙauye akwai dillali. Amma ɗan birni da ɗan ƙauye ba a so dillali ya shiga. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun hal yabi'u hadirul libadin bighairi ajar wa hal yu'inuhu aw yansahuhu. Hadisi mai lamba ta 974, hadithu Anas bin Malik radiyallahu an, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce nuhina ayyabi a hadirul libadin, an hana mu ɗan birni yayi wa ɗan ƙauye ciniki. Annabi ya hana mu ciniki, ko na ya siya ko na ya siyar, duk sunansa me? Ciniki. Ko shi ya kawo kayan zai siya, kar ka shige masa gaba wajen siyarwa, kawai nuna masa hanyar kasuwa. In ma bai sani ba sai da ka kai shi, to ana cinikin kai ka juya kai, kar ka kuskura ka shiga. To haka nan in siya zai yi, kai shi kasuwa, amma kar ka sa baki wajen cinikinsu, ƙyale su su gwabza junansu. Duk wanda Allah ya bawa sa'a shi kenan. To amma sai dai malamai suka ce idan akwai kaya masu kyau, akwai jabu, to wannan ana iya nuna masa original, ciniki ne ba a yi masa. Ka ce to wannan shine original ɗin, ba jabun ba. To nawa ake sayarwa? A'a, ku tattauna da mai kaya, kai ka gama naka. An gane ko? Babu butlani bai'il mabi'i qabla al-qabd, babin da yake bayani akan bacin cinikayya gabanin karɓar abin ciniki. Akwai mutanen da suke siyan kaya tun kafin su karɓa kuma su siyar, to wannan ciniki ɓatacce ne. In dai za ka sai abu, in dai za ka siyar da abu, to ka tabbatar da ka karɓe shi a hannunka. Wannan cinikin ku ana yin sa da yawa a garin nan, ana yin sa da yawa a kasuwanninmu. Ya sai motar magi guda kaza, tun bata zo ba kuma ya fara siyarwa ko ya siyar. Yanzu akwai motar mu ta magi guda kaza, kuɗinta kaza ne, kawo kuɗin. To idan kwastan suka riƙe fa, nawa suka riƙe? Na shi da ya siya ko na kai da ka siyar? Wannan rigimar ce ba a so. Idan kuma la ƙaddara Allah sai aka yi haɗari, sai suka motar ta faɗi ta ƙone, to kayan waye suka ƙone? Wannan duk shine abin da musulunci yake kallo. Me na gaggawar? Gudun kada a shiga rigima. Ka bari sai ka ga kaya sai ka siya. Ka bari sai ka karɓi kayanka ga su a hannunka, sannan sai ka siyar. An gane ko? To wannan abin da ma ake iya gani kenan. To ina ga wanda shi daman ba a ganin sa. Yanzu satin nan tunda ne magana akan damfarar nan ta internet, cryptocurrency, NFT menene P, tunda ne maganar wallahi na samu waya ta kai 10. Jiya wani har gidana ya zo takakka ya ce min malam ni miliyan 2 ta fada. Yau ɗin nan wani ya gaya min shi 700,000 ne ko 900 tasa ta fada. Za ka ga suna taiwa junansu jaje na banza. Ɗan bunsuru garin barbara ya dawo da ciki. Garin neman banza ka fada a ciki. Da zaman lafiyanka ka bi abin da shari'a ta ce. Gaggawan me kake na kuɗi? Abin da Allah ya kaddara maka ba za ka mutu ba sai ka same shi. In ka ga baka samu abu ba a duniya ba rabanka ba ne. Amma ka bi a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Majah ya ce inna ruhal qudus nafasa fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa tastakmila ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa'lamu anna ma 'inda Allah la yunalu bil haram. Yace mala'ika Jibril ya zo ya raɗa min dan ya bani sirrin rayuwa in samu natsuwa da kwanciyar hankali. Yace anna nafsan, kowace rai da ka sani a duniya, lan ta muta, ba za ta taɓa mutuwa ba, hatta tastawfiya rizqaha, sai duk arzikinta ta gama ci, ta gama samu. Me yasa zaka ga wani lokaci mutum bai da lafiya, bai mutu ba amma ya daina cin abinci, bakinsa ya rufe?
Wani a zo a yi ta suka masa allura, za a ƙara masa ruwa, amma allura ta ki shiga, duk jijiyoyin sun kulle, saboda me? Ya gama cin arzikinsa. In duk duniya za ta taru ta ƙara masa ɗigon ruwa ɗaya ya shiga cikinsa, ba zai shiga ba. Iya wanda aka ɗiban masa ya gama sha. Yanzu kawai ku jira ya mutu. Ya so da dama arzikinka yana riga kwanakinka ƙarewa, amma kwanakinka ba sa riga me? Arzikinka. Amma arzikinka yana iya riga kwanakinka ƙarewa. Kafin ka mutu da kwana kaza ka daina cin abinci, ma'ana arzikin ya ƙare. Ba wai a duniyan ne abincin ya ƙare ba, naka ne wanda aka ɗiban ma zaka ci ya ƙare. Sau da dama zaka ga mutum gab da zai mutu, in ya fita kasuwa ya buɗe rumfar, yadda ya buɗe haka yake rufewa, ko tayawa ba a yi, saboda ya gama kasuwancinsa. Rabanka na kasuwar ka gama ci, baka isa kuma ka ƙara ba. To haka nan kwanakinka ba za ka mutu ba sai sun cika. Duk ɗan adam kafin ya zo duniya sai da aka rubuta masa iya lomar da zai ci na tuwo, iya numfashin da zai shaƙa na iska, iya makwarwar da zai sha ta ruwa, iya silalla da kwabban da zai tara, iya kadarorinsa, komai an gama rubutawa. To sannan iya kwanakin da zai yi, shekara kaza da wata kaza da kwana kaza da sakan kaza da minti kaza. In wannan sakan ɗin ya buga na ƙarshe, ka gama. Yana bugawa zuciyarka za ta tsaya, ma'ana ka gama ɗiban lokacinka, baka isa ka shiga na wani ba. Da haka manzo Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku ba a sannu a sannu wajen nema. Zafin nema baya kawo samu, amma garin zafin neman ka sai ka je ka jefa kanka cikin bala'i, sai ka je ka jefa kanka cikin harƙallar da in ta rufe da kai shikenan ka shiga uku, ka lalace. Kwanakinka ba su ƙare ba, amma ka shiga gararan ban rayuwa kenan, ka shiga gararan ban rayuwa kenan. Da haka ya kamata mu kiyaye, mu ƙyale 'yan duniya, mu ƙyale masu ruɗu da cuta da damfara. Mu je mu nemi arziki ta yadda ake neman sa, yadda shari'a ta yadda, ba tare da sabawa Allah ba. Amma wani ya ce maka wai za ka haɗa lamba kaza ne da lamba kaza sai ta ba da kaza, lambar banza. In ka ji ana lamba lamba, ai magana ce ta caca. Garba Supa ya ce in ƙaramar lamba ta nuna lamba lamba lamba, alasa lamba ta nuna. In ƙaramar lamba ta nuna, ita ma babban lamba ta nuna. Caca ce tintin tale-tale. Zamani ne kawai yake canjawa a hankali a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai kun canja wa haramun suna. Zina a ɗauke ta ado, boyfriend, girlfriend, bestie. Zina ce amma an canja mata suna wai dan ai basaja. In ka faɗe ta da sunanta zina ƙarara za a kyamace ta, to bari a yi mata kwane-kwane. Riba a ce da ita fa'ida, alheri. Cin hanci a kira shi da alheri. To haka nan caca ai ta gaya mata sunaye iri daban-daban. Duk sunan da zaka gaya wa tuwo sunansa tuwo. Canjin miya baya canja wa tuwo suna. Bahaushe ya ce ba a canja wa tuwo suna, sawa'an da miyar agushi aka yi shi, da kuka ce, da kubewa ce, duk dai sunansa ne tuwo. Kwaɗa ne, tuwo ne. Ko da mai kaci tuwo, mai kaci tuwo kaci. Allah ya sa mu gane. Kowa ya kwana lafiya shi ya so, kowa ya kwana lafiya shi ya so. Kuma bari ba shegiya bace da ubanta, kar ka daina, ci gaba da yi. To kaga abubuwan ma da suke da ain, ain shine ainihi, suke da ana iya ganin su da ido, ana iya taba su. To ko su ba a yadda ka siye su ba su shigo hannunka ba, ko ka siyar ba su shiga hannunka ba. Yadan bi yadin, mislan bi mislin, ha'an bi ha'in, shine zaman lafiya. Wayan mutum kuɗinsa a hannunsa, amma kuɗi sun hau iska, an shiga garari. Kaga yanzu magi ne, ba a cewa na sayan maka da magin nan alhalin baya nan, tare da magi ana ganin sa. Sabulu ba a cewa na sayan maka da sabulun nan alhalin baya nan, sai ya karɓe shi ya tabbatar ya shigo hannunsa, ta yadda kai ma in ka bashi kuɗi shi kuma zai iya miƙa maka me kaya. An yi tabadulul iwad, ka ba da kuɗi an baka kayan da ka siya. To amma mai siyan bai karɓa ba, mai siyarwan bai bayar ba, duk a iska. A iska aka fara cinikin, a iska aka gama, kuma a iska aka ƙare. Wannan wani irin sakarci ne da hankalinka da komai ka bi iska. Hadisi mai lamba ta ɗari tara 975, hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, kala ya ce, amma alladhina ha anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amma abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, mana tabbas abin da annabi ya hana, fa huwa at-ta'amu ayyuba hatta yuqbada, shine abinci kar a siyar da shi sai an karɓa. Tirelolinka sun taho na taliya ko na makaroni ko na samobita daga Legas, amma ba su iso Kano ba. Mutanen Kano sun damu, suna son su sai taliya, suna son su sai makaroni, suna son su sai indomi, suna so su sai kuskus ko makamancin haka. Duk yadda za su matsa maka su baka kuɗi don su kama kayan kan su zo, kar ka karɓa. In kana son ka zauna lafiya kenan. Dan kada wani tsautsayi ya faɗa wa kayan ku kacame da rigima. An gane ko? Da ka duk yadda wani zai zo ya ce maka, Alhaji na siya, a siyar min, ga kuɗin mota biyar kafin su ƙaraso, in sun ƙaraso na cika na biyar, ce riƙe kayanka, riƙe kuɗinka, in kayan sun zo sai ka kawo sai ka karɓa. Wannan shine zaman lafiya. Shi ma ɗin so yake yi ya samu, amma gaggawan nema ce. Idan kuɗin naka suka shiga hannunsa, kayan kuma ba su zo ba, yanzu kaga shi ma ya kwana a ciki. Kai kuma in aka yi rashin sa'a yana miƙo ma kuɗin, kai ma sai ka sa wata odar. Nasan ba su zo ba, takan ma ta makale. Kaga duk kowa ya makale a sama. Musulunci bai yadda da wannan ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna ta hanyar da bata dace ba. Wannan duk yana daga cikin al batil, hanyar da bata dace ba, domin shari'a bata yadda da ita ba. A ciki akwai rigingimu, akwai gwarama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin abinci har sai an karɓe shi a hannu. Ma'ana shi wanda zai siyar ɗin ga abincin a hannunsa, to sannan mai siya ya zo ya ba da kuɗi, in na aunawa ne a auna masa, in na gwadawa ne a gwada masa, in buhu ne a miƙa masa. Qala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas mai ruwaya ya ce, wala ahsibu kulla shay'in illa mislahu. To banda abinci ma, Abdullahi dan Abbas ya ce komai ma ina ganin haka za a yi cinikin sa. Ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam asali ya ba da ka'idar ne akan cinikin me? Abinci. To amma ka'idar za ta iya shiga cikin komai ba sai abinci ba. Yanzu mai wayoyi ne yayo odar wayoyi daga Dubai ko daga China, ba su zo ba, kai kuma ka zo ka fara siya, me ya kai ka? Jira su zo mana. A'a, mai gwanjo ne yayo oda ba su ƙaraso ba, jira mana sai sun zo. A'a, mota ce ba ta zo ba, jira mana sai ta zo. Komai ma wannan ka'idar za ta shiga. An hana cinikin komai sai me? Sai ya shigo hannun mai kaya. To sannan ne mai kaya sai ya tallata wa wanda yake so, kuma wanda yake so sai ya bashi kuɗi, shi kuma sai ya bashi kaya. Da haka Ibn Abbas ya ce wala ahsibu, ba ni tsammanin kulla shay'in, komai ma, illa mislahu, face kamar abinci za a yi cinikayyarsa, ma'ana ba za a siyar ba har sai an karɓe shi, sai ya shigo hannu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'i ta'ami qabla an yuqbada wa bai'u ma laysa indaka. Hadisi mai lamba ta 976, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man ibta'a ta'aman, duk wanda ya sayo abinci, fala yabi'uhu, kada ya siyar da abincin, hatta yastawfiyahu, har sai ya karɓa daga inda ya siyo. To haka duk wanda ya sai wani abu, kada ya gaggawa siyarwa har sai ya yi me? Har sai ya karɓa abin ya shigo hannunsa. To tunda yanzu abinka ya shigo hannunka, ka tabbatar yanzu ciniki ya kama, to kai ma sai ka siyar ga wanda kake so ka siyarwa. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babul kaili alal ba'i wal mu'ti. Hadisi mai lamba ta 977, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce kanu yabta'una at'ama, sahabbai sun kasance a zamanin Annabi suna cinikayyar abinci fi a'la suqi, a tudun kasuwa. Kasuwar Madina tudu ce da kwari, to a tudun a nan ne masu ‘yan awo suke. An gane ko? Zabunai masu cinikin abinci, awo da kilo. Da haka Abdullahi dan Umar ya ce a zamanin Annabi 'Yan kasuwar abinci sun kasance suna cinikin abincinsu a kasuwa ɓangaren tudu. Fayabi'unahu fi makanihim, mutum zai je ya sai abinci a wajen kuma a nan take ya siyar. Kamar yanzu ne a nan Kano, ina ce kasuwar abinci? Dawanau. Sai ka je Dawanau sai ka sai shinkafa a can, kuma a inda ka siye ta sai wani ya zo ya siya a wajen, ba tare da ka ko ja buhun ba, ko motsawa da shi ba kai ba. Sahabbai suna yin haka. To amma sai annabi ya hana su. Fanahahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai annabi ya hana su ayyabi'uhu fi makanihi hatta yanquluhu. Yace ku daina sayar da abin da kuka siya a inda kuka siya har sai kun ɗauka kun matsa da shi, kun canja masa waje. Shi ma hikima wannan saboda rigima, saboda motsa zukatan juna, saboda gudun gaba kar ta shiga. Yanzu zaka zo wajen mutum ka sayi abu, ₦10 ka siya a hannunsa, kuma a ₦10 nan shi ya ci riba, amma kai ta yi Allah ya maka wata albarka ta daban ta kasuwanci, abin yana shigowa hannunka sai ya albarka. Yanzu take wani yana gani a wajenka sai Allah ya sa masa san abin, sai ya ce zai siya ₦15, kuma gashi a gaban kai, a gaban wanda ka siya, shi kuma 10 ka siyar mai, kuma kila a rumfarsa ko ɗaukan kayan ba kai ba, kuma yanzu da za ka mayan masa da kayan shi ya kasa, bai isa ya ci sama da 10n ba, saboda kowa da albarkar da Allah ya masa. Akwai mutanen da Allah ya musu albarkar kasuwanci, in ƙasa suka ɗiba suka ce na kaza ce sai an siya. Shine abin da Bahaushe yake cewa mai arziki ko a kwara zai sai da ruwa. Kaga dai kwara wajen ruwa ne, amma in Allah ya soka da arziki a gefen rafi in ka kasa ruwa sai a siya. To cikin sahabbai ma akwai masu wannan arzikin. Manzo Allah ya musu addu'a. Abdurrahman dan Auf ko ƙasa ya danka yanzu ya ce sai wannan ƙasar kaza, sai kaga ta yi kima, ta yi daraja, sai an siye ta da kuɗi, sai ya ci riba. To irin wannan yana haifar da rigima. Yanzu shi wanda ka siya a wajensa a rumfarsa ka tashi za ka siyar, kuma ka ci ribar da shi bai ci ba, in ba wasa ba sai rigima ta kaure. Yanzu nan sai bakin ciki da hasada ta motsa masa. To gudun wannan a bar rumfarsa, a bar wajensa, a tafi wani wajen, ko dai yaya ka ɗan yi aiki ka motsa, to wanda ya bi ka wannan ya siya a can, ko nawa ka ci, shi wancan ba zai sa maka ido ba, ai dai ka bar gabansa, ba ma dole ba ne ya zama ya san an yi cinikin. Wannan shi an hana shi ne saboda gudun rigima, saboda kun san a kasuwanci akwai rigingimu da yawa, akwai kacaniya da yawa a kasuwanci. Wannan yake ja idan wani ya ga wani ya fi shi arziki na samun albarkar kasuwanci, in bai yi da gaske ba sai ya shiga bin 'yan tsubbu wajen ya jefi wancan ko ya jefi wancan ko ya harbi wancan. Wanda wannan sharrin ya yi katutu yanzu a kasuwanninmu. Akwai mutanen da na sani bila adadin waɗanda za ka ji an ce kasuwar ma ba sa son zuwa, an musu asirin da kwata-kwata an fitar musu da kasuwar daga rai. Ba wai jarin ne ba su da shi ba, ba komai ba, amma wallahi babban tashin hankalin su ka ce su tafi kasuwa, an kore su daga ita kwata-kwata. Banda wanda za a ce maka rana tsaka kawai idansa ya ɗauke, ba komai, an jefe shi kawai an ɗauke idan. Irin wannan sharrin yana faruwa a kasuwanci da yawa. Me yake jawowa? Rashin kiyaye waɗannan ƙa'idojin da musulunci ya sa. Wani ba shi da haƙuri, ba kuma da imani. Kaɗan za ka saɓa masa baka san ka saɓa masa ba, yanzu sai ya tafi ƙauye a ₦50 sai ya jefa ka a bala'in da za ka shekara 50 baka fita ba. ₦50, saboda kun san matsafan gaske suna ƙauye, wanda ba sallah, ba salati, ba tausayi, su ba kuɗi suke so ba, tsatsibace kawai. Wani kuli-kuli kawai za ka sai masa, akan kuli-kuli sai ya jefi wani, ya lalata masa rayuwa kwata-kwata. Saboda suna zama a daji, sun san abubuwa na tsatsuba. Akwai tsohon bori a ƙauye, saboda a birni imani da ilimi ya kori bori, ya kori tsafi. Kiran sallah na gaskiya, karatun Ƙur'ani mai kyau, duk ya kori aljanu daga ƙauye, daga birni sun tare a ƙauye. Da haka ƙauyawa suna can tare da aljanu. Kuma ga tsamiyoyi can, ga kukoki can, nan duk an kori tsamiya, an shanye ta a kunu, an sare ta an yi gida a wajen, an buge kuka, ko ba a sha ta ba dai an sai da filin. Amma su can kukarsu ta asali tana can, tsamiya tana can, tumfafiya tana can, shuri yana can, duk abubuwan da ake tsatsuba, gidan tururuwa yana can, duk inda ake tsatsuba yana ƙauye. To sai ka je ƙauye, wani a ₦100 sai ya maka asirin da zaka cuci wani, asirin da in za a kashe miliyan 100 ba za a iya warware shi ba. Wannan sharrin yana nan yana faruwa a cikinmu. Da haka zaman lafiyanmu mu ba abin da shari'a ta ce. Kuma idan ka ga An yi tasiri a kanka, kai ma da laifinka, in dai ba wata jarabawa ce Allah yake so ya jarabe ka ba. Kai ma ne ka saba ka'ida, to kai ma sihiri ya tasiri a kanka. Amma da za ka san wannan ka'idoji na kasuwanci, ladubban shiga kasuwa, addu'ar shiga kasuwa, addu'ar fitowa daga kasuwa, cinikin da ya halatta, cinikin da bai halatta ba, ka kiyaye ka'idoji, to sai ka ga duk yadda za a yi Allah kuma sai ya kiyaye ka, saboda kai ma ka kiyaye masa ka'idojinsa. Bisa ga ka'idar aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, bisa ga ka'idar ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, bisa ga ka'idar ihfazillah yahfazka. To amma da yawan mu abin da yasa sihiri da tsafi yake cin mu, mu ma ba mu bi ka'ida ba ne, mu ma mun saba wa ka'idojin Allah, to sai Allah ya ƙyale mu da kanmu. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. To sai Allah ya ƙyale ka da kanka. Amma matuƙar zaka zama na Allah gwargwadon iko, kai ma ka san ka'idoji na shari'a, kai ƙoƙarin kiyaye su, to shi ma Allah sai ya ta kare ka. Duk wanda ya nufe ka da sharri, tunda ka kiyaye dokar Allah, to shi Allah shi zai jibince al'amarinka, sai ya kare ka. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladzina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. To wannan kenan. To da haka mu kiyaye bin Allah maganin wayo Allah. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'i ta'ami qabla an yuqbad wa bai'u ma laysa indaka. Hadisi mai lamba ta 976, hadisu Abdullah Ibn Umar da bakwai ne? Na'am. Yace fa nahahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ay yabi'uhu fi makanihi hatta yanquluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana 'yan kasuwa su rinka cinikin abu a inda suka siya har sai sun ɗauke shi sun matsa da shi wani waje. Shi ma kaga wannan asali suwa ake magana da su? 'Yan kasuwar abinci. Amma ka'idar shine abin bai takaita akan abinci ba, duk da asali 'yan kasuwar abinci ne suke irin wannan cinikayya, sai annabi ya hana su. To amma ka'idar ta shiga cikin komai, ba sai abinci ba, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa a baya. Annabi ya hana cinikin abu abinci har sai mutum ya karɓa bayan ya siya, sai ya karɓa sannan zai siya. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce wala ahsibuhu wala ahsibu kulla shay'in illa mithlahu. Komai ma wannan ka'idar za ta iya shiga ta yi aiki a cikinsa. To haka ma yanzu ba abinci ba har wannan ɗin, sai dai in akwai wani agreement da wani yarjejeniya, zan siya a wajenka amma za ka bar min shi a wajenka in siyar, wannan wani abu ne daban. Almuslimuna ala shurutihim. Duk da waɗansu malamai suka ce tunda annabi ya hana wannan, to ko da sharaɗin kuka yi ijunan kuma wannan sharaɗin ɓatacce ne, tunda ya ci karo da shari'a, ya ci karo da umarni da hani na shari'a. An gane ko? Babu thubuti khiyaril majlisi lil mutabayi'aini. Babin da yake bayani akan tabbatuwar alkhiyar. In aka ce khiyar shine waranti da turanci, abin da Bahaushe yake cewa a bani garanti. Garanti shine kana da damar ka yadda ko ka ki yadda, shine waranti a ciniki. Garanti, in abin bai mun ba daga yanzu zuwa lokaci kaza zan dawo da shi, wannan shine garanti ko? To wannan shine abin da ake kira da suna alkhiyar da larabci. Da haka alkhiyar, waranti ko garanti a ciniki abu ne wanda musulunci ya tabbatar da shi, musulunci ne ya zo da shi. An gane ko? Kada ka ɗauka wani ka'ida ce ta turawan yamma, a ka'ida ce ta addinin musulunci. Akwai kayayyakin da ana da garanti in za a yi cinikinsu, ma'ana ana ba da garanti. Akwai kuma abubuwan da su ba a ba da garanti. Yanzu kwanan masara in ka siyo za a ce an baka garanti? To na me? Yawwa, amma rigar sawa ita ma tana da garanti? Ba ta da garanti. Amma abin hawa yana da garanti. Dabbobi ma da muka karanta a baya ba da dadewa ba suna da garanti.
Idan mutum ya sai akuya ya ganta dumur-dumur da kiba, hantsarta a cike da nono, yana zuwa kwana ɗaya biyu gida ya tatse ta sai ga ta kyamushe, yana da garanti. Garantin shine me? Ya dawo a canja masa, kuma ga abin da aka ce shi ma zai dawo da shi. To da haka wannan garanti ɗin akwai iya limit da lokaci da musulunci ya bayar na a yi shi. An gane ko? Wannan ana kiransa da al-khiyarul majlis. Khiyarul majlis shine duk mai siye da mai siyarwa suna da limit na garanti kafin su rabu. Akwai kuma wanda har bayan an rabun garantin zai ci gaba da gudana na zuwa wasu lokuta da masu cinikin suka yarjejeniya a kai. Amma dai duk wani kayan ciniki, ko babba ko ƙarami, ko na ci ko na sawa, in za ka siya kafin ku rabu da mai siyarwa kana da dama ka ce na fasa. An baka garanti na iya wannan lokacin. Shi ma mai siyarwa kan ka ɗauki kayanka ka tafi yana da damar ya zo ya ce na fasa, in gwa kuɗinka ba ni kayana. Wannan shine khiyarul majlis, garanti na iya wajen ciniki kafin a rabu tsakanin mai siye da kuma mai siyarwa. Hadisi mai lamba ta 978, hadisi Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, almutabayi'ani, masu ciniki guda biyu, mai siye da mai siyarwa kenan, kullu wahidin minhuma bil khiyari, kowanne daga cikin su yana da damar yayi ko ya fasa, ala sahibihi, akan dan uwansa, malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu da juna ba, illa bai al khiyari, sai dai cinikin da aka san daman yana da dogon garanti, yana da garanti mai tsawon lokaci. Yanzu kaga mota ba zai yiwu a ce nan take garantinta yake ba, a'a, wata motar garantinta ma sai ta yi shekara 1, wata sai ta yi shekara 2. Na je zan sai wani abu, na ce me garantinsa, aka ce shekara 30. Na ce kai, panel wannan panel na sola in za ka siye su a kamfani garantinsu shekara 30 ne, wasu ma har shekara 50. Ma'ana sun taki gaskiya kenan. Ai dai wanda ka ji ya ce ai jifa ya taka dutse. To kaga irin wannan ba zai yi ka sai panel na sola yau gobe su ki aiki ka koma a ce ba za a karɓa ba, su garantin su mai tsawo ne. Amma kwanan masara, kaza za ka siya, garantin na nan take ne. Kawai ka ga ba taimaka ba da aka juya aka juya ka ce ba ni kuɗi na riƙe kazarka, daman ba a yanka ba. In ko wacce ake yankawa ce ka bari sai da aka girba mata kuɗi wuka, to a kuɗinka. Kamar tsire ne ka siya, a juya a juya a gasa ma a ɗumama, sai da aka fara zugewa ana yankawa sai kaga kitse, to kana da dama ka ce a ni fa ban siya ba, ai da ban ɗauka da kitse ba. Ba zai maka musu ba, tunda sai ya ci kayansa ai ko? Kai kuma ka karɓi kuɗinka. Da haka dai duk mai siye da mai siyarwa kafin a rabu suna da me? Suna da damar su yi ko su fasa. To amma da ka karɓi tsiran bayan ya zuge ma, sai da ka fara kai ɗaya baki sai ka ce a'a kitse ne, a baka isa ba. Ko sai da ka fara tafiya sannan ka dawo, kai mai tsire na ji takardar nan tana ta maiko, anya ko ba wajiya ba ce, ai ka riga ka tafi. Ko ma wajiyar ce sai kai sadaka, kai kuma ka samu lada, wani yana son wajiyar ai. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babul bay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Hadisi mai lamba ta 979, hadisi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya faɗa, idza tabaya'a ar-rajulani, idan mutum biyu suka yi siye da siyarwa, suka yi cinikayya. Nan an ce namiji biyu domin kalmar rajul tana tabbatuwa akan namiji sama da akan me? Mace. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa walirrijali 'alaihinna daraja. To amma wani lokaci akan ce rijal ana nufin jajirtacce, da haka mace ma za ta iya amsa sunan rajulu a wani lokaci in ba ma'anar kishiyar mace ba, ma'anar jajirtacce in ta zamo jajirtacciya. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, kaga nan hadda mata a ciki.
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, hadda mata ana, ma'ana jajirtattu ake nufi. To nan idza tabaya ar-rajulan, idan jajirtattu guda biyu suka yi cinikayya, ko da namiji da mace ne kuwa, domin ciniki sai jajirtacce, neman halak sai jajirtacce. Wani zaka ga namijin ne amma zuciyarsa ta mutu, wata kuma macen ce amma jaruma ce. Ba ku taɓa ganin mata da suke tuka titiri ba? Nawa ne namijin da tuka amalanke ma ya gagare shi, kura ruwa ma ya kasa. Amma wata mata da na gani ake mata interview, ta ce ba inda ba ta zuwa da tirela, ta je Nijar, ta je Agadas, ta je Yamai, tun daga Legas sai ta kai kaya haccan. Ana cewa ai mace ba ta iya tuka tirela in ta mai ce ko ta abu mai ruwa-ruwa don ta fi wahalar tukawa. Ta ce ba wanda bata tuka ba, ta tuka siminti, ta tuka mai, ta tuka kaza, ta tuka kaza. Kaga wannan ai mace ce mai kaman maza. Bahaushe ya ce kwari ne babu, wannan kwarin ma akwai. Da haka dai idan mai siye da mai siyarwa suka yi cinikayya, ko namiji ne ko mace ne, fa kullu wahidin minhuma bil khiyar, kowanne daga cikin su yana da damar garanti na aiko a fasa, malam ya tafarraka, in dai ba su kai ga rabuwa ba. Wa kana jami'an, in sun kasance tare a waje guda inda aka kulla cinikin kenan. Aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhara, ko ɗayan su ya bawa ɗayan su garanti. To a nan ne ko sun rabu wannan garantin zai yi aiki. An gane ko? Idan ka siya sai ka ce to zuwa yaushe zan gwada, idan na ga da matsala in dawo, sai ce nan da wata ɗaya. To kaga nan ko kun rabu, kai ko kwana 29 kuka yi sai aka samu matsala, za ka dawo, domin wata bai cika ba. Dan wata yana iya kaiwa kwana nawa? 30. Kaga 29 kenan, har yanzu akwai me? Akwai sauran kwana ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ɗaya ya bawa ɗayan garanti, to wannan garantin zai ci gaba da aiki har zuwa lokacin da aka ɗiba. Fa yatabaya'a ala zalika, to sai su kulla cinikayya akan wannan garantin. Faqad wajaba al-bai'u, in sun yi hakan to cinikin ya tabbata. Wa in tafarraqa, in kuma suka rabu da juna, ba'da an yabta'a, bayan sun kulla cinikayyar, walam yatruk wahidun minhum al-bai'a, ba wanda ya ce ya fasa cinikin a tsakaninsu, faqad wajaba al-bai'u, to a nan ma ciniki ya fada. Ka siya, ya ce ya siyar maka, baka dawo ka ga wani aibu ko ka ce ka fasa ba har kuka rabu, to ciniki ya fada. Shi ya karɓi kuɗi, kai ka karɓi kaya. Ba ka kuma da damar ka dawo ka ce kai ka fasa a baka kayanka, ba za a baka ba. Sai dai ka dawo ka roƙi alfarma, in ya ga dama ya yi ma to sai ya baka, in bai maka ba bai zalunce ka ba. An gane wannan? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun idza khayyara ahaduhuma sahibahu ba'da al-bai'i faqad wajaba al-bai'u. Babu sidqi fil bai'i wal bayan, babun da yake bayani akan gaskiya a cinikayya da kuma fito da abu fili a yi bayaninsa. Shi a ciniki ba nuko-nuko, ba wai sai ciniki ba, duk mu'amalar mutum da mutum ba a so a yi rufa-rufa, ba a so a yi nuko-nuko, ba a so a yi kumbiya-kumbiya. In dai ana son zaman lafiya to kowa ya fito da nasa ɓaro-ɓaro ya faɗa. An gane ko? Abin da yasa na ce ba sai ciniki ba, har auratayya mu'amala ce ta mutum da mutum. In namiji yana da wani aibu ya fito ya faɗa, in macen ma tana da wani aibu a fito a faɗa, to in aka ɗaura auren a haka sai a zauna lafiya. Amma kai kana ɓoye mata wani abu, ita tana ɓoye maka, to ba za a taɓa zaman lafiya ba. Shi yasa kullum muke faɗa muke nanatawa, yana daga cikin matsalolin aure yau a ƙasar Hausa kayan cike-cike a jikin mata. Kayan cike-cike. Duk da mazan su ma suna da nasu ha'incin. Ana samun namiji mai bilicin, kaga shi ma ha'inci ne. Ana samun namijin da zai rinka aro motar wani yana zuwa da ita zance, kaga ha'inci ne. Baka nemi a zauna lafiya ba. Ita motar ta gani plus kai ta aura. Ba wai kai kaɗai da tsurarka ka zo ba za ta yadda ba, amma ka zo ne haɗe da mota, to sai ka ci zaɓe, ka ci takara. Wancan ya zo ba mota, wannan ya sa ba ta karɓe shi ba. Kai da ka zo haɗe da mota sai ta karɓe ka, kaga kai da mota aka karɓa. To da aka ɗaura auren sai ta ga ba mota, kaga akwai matsala, kai ma ka yi yaudara a nan. Ko kuma duk lokacin da zaka tura mata hoto sai ka je ka manna a wani gida mai tayil ka ɗauka sai ka tura, sai take ta ɗauka kai ma gidan naka mai tayil ne. Sai da ta zo sai ta ga bangon ƙasa ne.
Kaga baka nemi zaman lafiya ba, kai ma kayi ha'inci. Musulunci bai yadda da wannan ba. To ita kuma ta sa rigar nono mai koko, ta sa hips, ta sa gashi a cuci maza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ta zo ta yi wannan kwalliyar da suke yanzu ka rasa gane ma kalan mutum. Kaga dai a mutane akwai fari akwai baki, to amma mata an suka shafa wannan tokar tasu sai ka rasa ganewa baƙaƙe ne ko farare ne. Abu a duhu wai an ce da ɗan sakwata ya ƙoshi, ya ce wa ya sani abu a duhu, ba ka iya tantancewa. To akwai matsala. To haka nan cinikayya take. Za mu ji ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Allah yana shiga cikin dukkan wata mu'amala ya sa a yi ta lafiya, a gama lafiya, a samu albarkarta in kowa bai cuci kowa ba, kowa bai ɓoye kowa komai ba. Amma a yau za ka ga nau'ukan cuta iri daban-daban. Shi wanda zai siya yana ɓoye wani abu baya so a sani, shi wanda zai siyar yana ɓoye wani abu baya so a sani, kowa yana ɓoye wa kowa. To da Allah ya ga kun fara ƙoƙarin ku cuci juna sai ya ja gefe, sai ya fita, sai ya bakku da kanku. To duk kwayan da Allah ya fita daga cikin sha'aninka ya bakka da kanka, to ba za ka taɓa wanyewa lafiya ba. Duk kuɗin da za ka samu ba za su yi maka amfani ba, ba za su yi maka albarka ba. A madadin su sa ka farin ciki da annashuwa, sai sun zame maka bala'i, sai sun sa ka kuka, saboda Allah ya fita daga cikin hulɗar taka. An gane ko? To da haka dai ana so duk wata hulɗa da za mu yi tsakaninmu da juna mu yi wa juna gaskiya. Ka faɗi abin da ka san shine gaskiya game da kayanka. In akwai aibi ka faɗi aibin. Ina fata an gane. Amma kar ka zo kai ta wasa kayanka, kai abin da aka san 'yan kasuwa da shi kenan, washin kayansu. Ai wannan kai, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, yayi ta wasa ma abin. To shi abin bai da aibi ne? Dole ƙarya ne, yana da aibi. To faɗi aibin sa mana. To haka nan shi ma in mai siyarwa ne, a in mai siyan ne, shi ma yadda ka cuce shi ka koɗa masa kayanka, shi ma ka zai duƙunƙuno kuɗi ya kawo ma. In ya san kuɗin da yawa sai ya kawo wata rabi wacce ya san ba ta da wani ɓangare sai a sa ta a tsakiya. Shi ma ya maka cushe, ka cusa mai ya cusa ma, ya buga ma ka buga mai, a ƙarshe duk kun zama bugaggu. Hadisi mai lamba ta 980, hadisu Hakim ibn Hizam, hadisin Hakimu ɗan Hizam, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, albayyani bil khiyar, masu ciniki guda biyu suna da damar zaɓi, mai siye da mai siyarwa suna da damar su yadda ko su ƙi yadda, su amince ko su ƙi amincewa, su tabbatar da ciniki ko su rusa shi, suna da wannan dama dukansu. Amma zuwa wani lokaci? Malam ya tafarraƙa, in ba su rabu da juna ba. In dai suna tare da juna, to ciniki fa bai kulli ba, ɗaya na iya dawowa ya ce ya fasa, kuma dole a bashi kuɗinsa ko dole a bashi kayansa. Au ƙala, ko annabi ya ce hatta ya tafarraƙa, har sai sun rabu da juna. Da sun rabu da juna to ciniki ya hau, ya kullu. Mai siye siye ya kama shi, mai siyarwa siyarwa ta kama shi. Sai annabi ya ce fa in sadaka, idan sun yi wa junansu gaskiya, shi mai siye ya faɗi ainihin kayansa da aibin da ke tattare da su in akwai, bai yi ƙarya ba. Mai siyarwa ya faɗi kuɗin da zai siya kuma ya fito da su an gani, bai yi cushe ba, bai sa kuɗin jabu a tsakiyar kuɗi masu kyau ba, bai sa yagaggan kuɗi a tsakiyar kuɗi masu kyau ba. Shi kuma ha'incin mai siye kenan ko? Wa bayyana, kowa ya fito ya bayyana abin da ke tattare da shi, shi mai kaya ya faɗi abin da yake da shi, shi mai kuɗi ya faɗi aibin kuɗinsa. In akwai wata yagaggiya ya ce to kaga ga wata yagaggiya za ka karɓa? Ga wata ba ta da rabi, jona mata akai, za ka karɓa? An gane ko? In suka yi wa juna haka, burika lahuma fi bai'ihima, za a sanya musu albarka a cikin cinikayyarsu. Shi mai kaya ya ci albarkar abin da ya siya, shi mai kuɗi ya ci albarkar abin da ya samu na kuɗi. Kowa nasa ya masa amfani. To amma sau da dama za ka ga kun yi ciniki da mutum, shi abin da ya siya a wajenka yana nan yana mora, kai kuma kuɗin da ya baka baka amfana da komai ba, ƙila sun faɗi, to ƙila kana da wata matsala. Da haka malamai suka ce idan ɗaya daga ciki yayi gaskiya, ɗayan ya ƙi gaskiya, to shi wanda ya gaskiyar Allah zai sa masa albarka, wanda ya ha'incin shi za a kwashe tasa albarkar.
Sai kaga tun daga wannan cinikin da kuka yi, shi ya ci gaba da kasuwancinsa ya ɗore, jarinsa ya haɓaka. Kai kuma tun daga wannan cinikin da kuka yi kullum sai baya kake yi. Kayan sun kama da wuta, ko ɓarayi sun sace, ko kwastan sun zo sun kama sun ƙwace, ko sun riɓe sun lalace, ko dai wani abu da kama haka, to akwai matsala tattare da kai. Daka idan suka yi wa juna gaskiya, to dukansu Allah zai musu albarka cikin kayan siyan da kayan siyarwar. Wa in katama, in su biyun duka suka ɓoye wa juna, suka yi wa juna ha'inci da yaudara, ko mata da miji ne wajen aure, saurayi da budurwa, shi ya ɓoye wani aibi da yake da shi, ita ma ta ɓoye wani aibi da take da shi, kowa ya so ya cuci kowa, kowa so yake sai ya shigar da kansa ga kowa. Wa kadhaba, aka yi wa juna ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima, to Allah zai kwashe albarkar wannan cinikayyar tasu. Mai siyan ba zai amfana ba, mai siyarwan ma ba zai amfana ba. Kai da ka siya ba za ka ci moriyar ba, shi da aka siya daga wajensa kuɗin ba za su amfane shi ba. In auratayya ne, mijin ba zai ji daɗin auren ba, ita ma matar ba za ta ji daɗin auren ba. Ana aure dan a huta, kowa aurensa ya zame masa bala'i, abokin aurensa ya zame masa musiba. Da ka bin Allah maganin wayyo Allah. Yasa da dama muna zuwa muna ta kuka da wani abu namu, alhalin mu muka jawo kanmu. Wani zaka ga ya ce maka ai shi farin cikinsa ma lokacin yana gwauro ya fi farin ciki. A to matsalar daga kai ne ko daga ƙulla alaƙar da aka yi. Amma in ba haka ba, ya za a yi gwauro ya kai mai mata farin ciki? Shi gwauro da kaga yana dariya yaƙe ce fa, yaƙe ce. Amma mai aure shi yake dariya ta gaske har ciki har waje. Amma gwauro to me na dariyar? Tambaye shi me na dariyar in ba ƙarfin hali ba. Ai ƙarfin hali ne kawai. Mutumin da ba zai je ya tarar da abincinsa a shirye ba, duk lokacin da ya dare yana cikin tashin hankali, kar mai indomi ya tashi, kar mai shayi ya tashi, kar mai auratar tashi, da an yi ruwa ya gigice, ba inda zai ci abinci. An rufe kasuwa, masu kanti sun tashi da wuri, mai awara da ƙosai da doya, wuta ta kashe wutar da aka ba a soya ba, kuma zauren da zai kwana yana yoyo. Akuya ta riga shi zuwa, ta taho a guje ta zo ta. Duk wanda yake cikin wannan yanayi, ina zancen dariya? Ayin kaga yayi ƙarfin hali ce kawai, yaƙe ce wanda ya fi kuka ciwo. Ga ma ka ji wani yana cewa yana da aure amma ya gorantaka ta fi masa farin ciki, a to akwai matsala, a je dai a sake bincikawa. Allah ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun idza bayyana al-bayyani wa lam yaktuma wa nasaha. Babun may yukhda'u fil bay', babun da yake bayani akan mutumin da ake cutarsa in dai yayi kasuwanci ko ya je kasuwa siyan abu. Irin mutanen da zaka ji an ce wane bai iya ciniki ba, shi in dai zai sai abu sai an daki hancinsa. To wannan halitta ce, wani lokaci kuma matsala ce wani yake iya samu. Akwai mutumin da zaka ga shi sai dai ya ba da kuɗi a juya masa, in shi zai juya ba zai ci riba ba, saboda ba yi da nasiban kasuwanci kwata-kwata. Dalilai ne masu yawa suke taruwa su ba da haka. Wani yawan tausayinsa ne, in dai za a zo a yi masa magiya to zai saryar da kayansa, da haka shi baya cin riba. Da haka almajirai ma sun gane shi, jira suke ya fito. Da ya fito da sun je sun yi magiya zai raba jarin. Wannan ba a so ya je kasuwa, wanda in yana da kuɗi ya bayar wani ya juya masa. Wani kuma za ka ga ga dabarun kasuwancin amma ba ko sisi a aljihunsa. Wata hikima ce ta Allah don mu amfana da junanmu. Wani a bashi wayan kasuwancin a hana shi jari, wani a bashi jarin a hana shi wayan kasuwancin, don mu amfana da juna. Idan aka baka wayan kasuwanci kuma aka baka jari, to mara jari me zai yi kenan? Me wayan shi kuma da yake mai jarin da bai da wayo shi kuma me zai yi kenan? To da haka Allah subhanahu wataala ya caccanja damammaki, ya gudanar da su a hannun mutane. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya shashin ku su zamo jarrabawa ga shashi, fitina ga shashi. Shine ni na iya kaza, ban iya kaza ba, kuma ina buƙatar kazan nan, kaga dole in zo wajen ka, kai ka iya, kai ka iya, ni na iya kaza, kai baka iya ba, dole ka zo wajena dan ka amfana da ni. To haka ni ina da kuɗi, ba ni da dabarar kasuwanci, kai kana da dabarar kasuwanci, baka da kuɗi, sai mu haɗa ƙarfin mi joint ventures, mi group company, mi abin da ake kira da sharika, An gane ko? Sharika, wani kuɗi zai kawo, wani dabara iyawa zai kawo, wani ƙarfin jikinsa zai kawo. Da haka ake haɗa kamfani. Ba zai yi ka ce kamfani kowa lebura ne a kamfanin ba, a'a. Kowa mai jari ne a kamfanin ba, a'a. Kowa MD ne, darakta ne. An gane ko? A'a, ba zai yiwu ba. Wani ƙwaƙwalwarsa ce gudunmawar da ya kawo a kamfanin, kuma in ba ƙwaƙwalwarsa kamfanin ba zai gudana ba. Wani kuɗinsa ne, wani ƙarfin jikinsa ne, da ko zai iya shi, da haka shi da ƙarfinsa shine jarinsa. Wani mai gadi ne, wani kaza, wani kaza. To haka rayuwa take. Annasu bin nasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yashkuru khadam. Haka Allah ya kasa mutane. Ka ci moriyar wani ta ɓangare kaza, shi ma ya ci moriyarka ta ɓangare kaza. Ba wai yadda za a yi ɗan adam ya rayu shi kaɗai, bai isa ba, ba haka Allah ya yi shi ba. Dole ne kana buƙata ta a wani abu, ina buƙatar ka a wani abu, muna buƙatar juna a wani abu. Duk wadatar mai wadata yana buƙatar talaka, duk talaucin talaka yana buƙatar mai kuɗi, duk ƙarfin isar mai mulki yana buƙatar mai mabiyi, duk kuma isar talaka yana buƙatar masu mulki. Haka rayuwa take, ba wanda baya buƙatar kowa. Da haka muka haɗu muka gina duniyar. Idan wani ya janye, zaka ga ginin faɗuwa zai yi. Yanzu a ce garin Kano masu mulki ne, ba wanda ake mulka, zai zaunu? Talakawa ne amma babu mai mulki, ba babba, kamar yadda wasu mahaukata suke faɗa, zai yi? Ai ba zai a ce ba babba ba, ƙarya ne ai. Ko ba haka ba? A'a, duk masu kuɗi ne ba talakawa, garin zai zaunu? A'a, duk talakawa ne ba masu kuɗi, garin zai zaunu? Ba zai yi ba. Dole kowa da abin da yake tarewa kowa, dole kowa da abin da yake tarewa kowa. Talaka yana da ƙarfi amma bai da ko sisi. Mai kuɗi yana da kuɗi, amma wani zaka ga rigar jikinsa ba zai iya matsewa ba, amma kuɗinsa bai san adadinsu ba. Hikimar Allah ya bar wancan shirgegen katon ba ko sisi aljihunsa don ya rinka matse wancan riga. Mai kuɗi yana da kuɗi, amma yana da barazanar za a iya kawo masa hari a yi masa sata. Ba zai yi kuma shi ne mai kuɗin da zai zo ya gadin kuɗinsa ba. A ce kai ne mai gidan kuma kai ne mai gadin gidan, to yaushe za ka yi bacci? Ai baka mori kuɗin ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana wasu kuɗi, su kuma sun masu gadi ne. Kana can kana bacci, su kuma suna waje. Yadda kake jin daɗin cikin gida da AC, su kuma haka suke jin daɗin gasa a ƙofar gida da sanduna. Eh, ba ka ganin 'yan ƙauye sau da dama muna faɗa wannan, kuma haka ne. Yanzu wallahi da za ka ɗauko wani ɗan ƙauyen ka kawo shi Kano, kanan ma kar ka zarce da shi ko ina, ka kai shi gidan gwamnati, ka gama wahal da shi. Shi gani yake aikin banza ake, me zai kawo shi wani gidan gwamnati? Kawai gani yake shiriri ta kake. Ai shi ya zauna a ƙarƙashin bukkan nan tasa, ya sha iska mai kyau, mangwaro ya tsinko yana daga ƙarƙashin bishiya, ya karyi kayansa haka, ya taru ruwa a gulbi ya afa, shi duniya ta yi kyau, an gama biyansa. Kai kuma yanzu da za a ɗauke ka a kai ka ƙauyen, in duk kuɗin Kano za a haɗa maka a ce ka kwana a wani ƙauye kwana ɗaya, sai ka ji kama a kabari kake, ba za ka iya kwana ba. To haka Allah subhanahu wataala ya yi al'amuransa. Ya ɗauko wani ya aje a nan, ya ɗauko wancan ya aje a can, kuma kowa da aka kai shi inda aka kai shi, aka sa masa yadda da wajen, yadda da wajen, ya yi masa daidai. Wata hikima ce ta Ubangiji don rayuwar ta tafi yadda ya kamata. To da haka dai akwai daga cikin mutane wanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su da irin wannan dan wasu su amfana. Wani bai da wayan ciniki, dan wasu su amfana da shi, su amfana da shi ta fuskar in sun yi ciniki su ɗan samu riba mai yawa daga hannunsa, saboda bai iya cinikin ba. In ca za a yi sadaka sadaka ba zai taɓa bayarwa ba, amma da an je ciniki sai ka ɗan buge shi, ka ɗan ci riba wata 5,000 ta fita a sauƙi. To kaga yi maka sadakar buzu, ko ya shirya ko bai shirya ba ta taho. Wani kuma za ka samu ba wai asalin halittarsa ce haka ba, wata matsala ce take faruwa sai kuma abin ya faru. Kamar yadda za mu ji a cikin hadisi, wani rashin lafiya zai yi, tun daga wannan rashin lafiya sai duniyar ta fita daga ransa. Da haka yanzu ya daina matsawa a ciniki, duk ɗan tayi kaɗan sai ya saki, baya da ɓata lokaci, yanzu rayuwar ta ragu daga zuciyarsa. Wani kuma hankalinsa ne zai ɗan tabu kaɗan, wannan taɓuwar hankalin tasa da ya samu ita ce za ta ba da damar in an yi ciniki da shi a rinka samun alheri a wajensa. Amma inda lafiyar salau, notin kan bai ɗan kwance ba, to baka isa ka ci riba a hannunsa wacce za ka ji daɗi da ita ba. Ina fata an gane.
To idan mutum ya zama irin haka a musulunci, me hukuncin ciniki da shi? Shine abin da ake so mu fahimta, shine saƙon, shine darasin. Mutumin da yake da matsalar ciniki bai iya ba, ake dukan hancinsa, ko yake da larurar ƙwaƙwalwa, in yayi ciniki dole sai an daki hancinsa, to yaya ciniki da wannan yake? In an yi, ya cinikin yake? To shine abin da za mu karanta. Hadisi mai lamba ta 981, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anna rajulan, cewa wani mutum, ba ambaci sunansa ba a hadisin, amma masu sharhi sun faɗi sunansa. Imam Nawawi ya ce shine Habban ibn al-Munqidh ibn Amr al-Ansari. Mutum ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ƙwazo, kuma Allah ya masa tsawon rai, bai mutu ba sai da ya shekara 130 a duniya. Al-Hafizu Daruqutni ya ce asalinsa makaho ne, baya gani. Wasu malaman suka ce a ba makaho ba ne, yana gani, sai dai larura ce ta same shi. Shi asalinsa lafiyarsa kalau. Wata rana ya raka Annabi jihadi, yaƙi, sai makiya suke tayo jifa da dutse, sai jifan ya zo ya faɗa masa aka. To wannan faɗawar da dutse ya masa aka sai ya taɓa masa ƙwaƙwalwa. Ba mahaukaci ya zama ba, amma sai ya zama in kuna magana kuna magana, wata ran sai ya saki layi. To sannan sai bakinsa, harshensa ya karye, sai ya zama yana da tsamin baki, saboda sunotuna da wayarin ɗin harshe suna da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Da haka tunda aka taɓa ƙwaƙwalwar, aka daki wani wayarin ɗin, shikenan sai harshen ma ya karye, sai ya zama abin da Laraba suke kira da aflag, aflag, wanda Bahaushe yake cewa mai tsamin baki. Yana faɗar magana sai ka ji kamar yaro mai koyon magana, bakinsa ba daɗi. Wannan shine wannan bawan Allah. To ya ci gaba da rayuwa bayan wannan larurar ta same shi, yana siye yana siyarwa, ɗan kasuwa ne. To amma daga nan shikenan sai ya susuce, sai kasuwancinsa ya zama ba na normal mutane ba. Sai ya zo ya kawo wa Annabi ƙara annahu yukhda'u fil buyu, duk cinikin da ya sai an cuce shi. Duk abin da ake siyarwa ₦10, in shi ne zai siyo sai a siyar masa a ₦20, kuma haka yake yadda ya siya. Faƙala, sai Annabi ya ce da shi, idza bay'ata, daga yanzu duk inda ka je za ka yi siyayya, faƙul, ka rinka cewa da mutane, la khilaba, kada ku cuce ni, kada ku cuce ni. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan ka'idar. Wasu malamai suka ce duk wanda kuma za su yi ciniki da shi, in ya ce kar fa ka cuce ni, sai kuka yi cinikin kuma sai aka ga ka cuce shi, to sai ka mayin masa da kayansa, saboda shi Annabi ya bashi wannan lasisin. Wasu malaman suka ce wannan abin shi kaɗai ya shafa, shi kaɗai ya shafa, shi kaɗai Annabi ya yi wa irin wannan lamunin. Wasu malaman suka ce daga nan duk wanda ya cuce shi sai an warware ciniki. Wasu malaman suka ce a'a, ba a warware ciniki, amma dai kawai an ce masa ya rinka faɗar haka. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan hadisin ya tabbatar da khiyarul majlis ga wannan da ma waninsa, kamar yadda sauran hadisai suka faɗa. Wasu malaman suka ce a'a, a wannan hadisin babu tabbatar da khiyarul majlis, garanti na cinikayya a lokacin da ake tare da juna tsakanin mai saye da mai siyarwa kafin a rabu. To dai malaman musulunci sun ƙaru juna sani game da shi kansa garanti, ko kuma kai dukan hanci, kai shi kansa dukan hanci a kasuwanci. Suka ce ba wai sai wannan mutumin ba, a mazhaban Malikiya duk mutumin da aka daki hancinsa a ciniki, kuma dukan hancin da aka yi masa ya kai ɗaya bisa ukun kuɗin kayan, to yana da damar ya koma ya ɓata cinikin. Abu ne ake siyarwa ₦10, sai wani ya siyar maka da shi ₦15. Suka ce to kana da damar ka koma a canja. Ina ma ya siyar maka 12, 13. Suka ce in dai ya kai ɗaya bisa ukun kuɗin abin da aka ƙara maka, to kana da damar ka je ka ce a ɓata ciniki. Amma wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai. Wasu daga cikin malamai suna ganin ba haka ba ne ba. Suka ce shi dukan hanci ciniki ne, ba a ɓata ciniki dan shi. Abin ₦10 in aka siyar maka ₦1000, in dai kai ka yadda ka siya da hankalinka da ranka da lafiyarka, to baka isa ka dawo ka ce a fasa ba. Ai kai ka siya, wa ya hana ka? Kasuwa ai ba ƙarya bace ko? Amma wasu malaman suka ce a'a, idan dukan hanci yayi yawa ya zama alghabanul fahish, dukan hancin ya wuce hankali, kayan ₦10 an siyar maka da shi ₦1000, haba, A wannan dole ne har da 'yan sanda ma za ka haɗu a zuwa ƙwatan ma kuɗinka. Ba kwa ganin yadda 'yan sanda suke yi idan aka samu ɓarawo ya sayar da kaya? Abin da yake fitar da kai, kai wanda ka siyi kayan sata, shine a samu ka siye su me da daraja. To amma kayan ₦100 ka zo ka siye su ₦2, to an san kai ma ɓarawon zaune ne, galala kake jira ka sata. Ina fata an gane, ɓarawon zaune ne, kamar wanda zai bada miliyan 1 ne wai dan a bashi miliyan 10 ta intanet. Ai kaga ɓarawon zaune ne. Irin wannan abin fa ya faru shekara 2 ko 3 na je Lagos, ake bani labari a tafsiri na faɗi irin wannan abin, kawai sai naga mutane suna kallon juna. Ashe manyan alhazawan Lagos duk sun faɗa ciki. Wani shi kaɗai an ci masa miliyan 50, wani miliyan 30, har mata. Wallahi ba wasu matan mazan suka ce ba mu taɓa tsammanin suna da wannan kuɗin ba. Daga wacce aka ci mata miliyan 18, miliyan kaza, duk an rubuta da su. Da na zo ina magana sai wannan ya kalli wannan. Da aka tashi aka ce malam ai ka da ki garwa. Na ce kuma wallahi ni ban sani ba, ba wanda ya gaya mun. Suka ce to wallahi wannan abu malam diyawancin na gaban ka an musu shi. To dan Allah da hankalinka da ranka da lafiyarka kana zaune ka ɗauki kuɗi wuri na guga wuri, kuma musamman a wannan marafa, a wannan marra. Haba, kai ba sadaka ba, kai ba kyauta ba, kai ba sa kai kayanka a gaba ka ci ba, kawai saboda san banza ka zo ka ɗauki miliyan 30, miliyan kaza, wanda miliyan 30 ba duniyar da ba za ta yi maka oda ba. Za ta yi maka oda kaya daga Amerika, za ta yi maka oda kaya daga Ingila, za ta yi maka daga China, za ta yi maka daga Dubai. Ta wani jami'in tsaro muna tattauna da shi ce malam duk lalacewar mu fa yanzu da dukkan karyewar kuɗin mu har yanzu fa miliyan tana da daraja. Miliyan har yanzu tana da daraja, ba ta lalace ba. Duk lalacewar ta kimar ta har yanzu tana nan. Da ba mutum ya zo ya ɗauki miliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba, har 10, har 20, har 30, saboda tsabar san banza wai jira yake ta jawo 60 yanzu ko a kwana 2. Da ka ga wannan shi ma ɓarawo ne, da ka bar ƙofar ɗakin ka a buɗe shiga zai ɗiba. To ko jami'an tsaro haka suke, da ka sai kayan sata abin da ke fitar da kai, idan aka ce nawa kayan suke a kasuwa ₦10, nawa ka siya, sai aka samu ₦8, ₦9, a wannan kayi ciniki na hankali, kai kayi furi. Ko da kayanka ba su dawo hannunka ba, ba za a ɗaure ka ba. Amma kayan ₦100 a samu ka siye su ₦1 da silai 5 ko ₦2 ko ₦3, to an san tantagaren ɓarawo ne kai ma. In kai ma kaga banzar ɗiba za ka yi. Shi yasa irin waɗannan mutanen in abu ya same su sai ka rasa me za ka yi musu, jaje ko dariya. Ni duk wanda yake gaya mun kowannen su sai da na gaya masa maganar da na san za ta shiga ransa, ta za ta zame masa sako. Da ranka da lafiyarka. Yanzu wani yadda ya zo fa ake bani labari a ɓarɓare yana ɓari. Shi ba ma fa shi ya iya daddanna wayar ya tura kuɗin ba, amma saboda kawai ya ji za a samu banza ya zo ya samu wani yaro. Shi wanda ya samu ɗin yake gaya mun, ya ce wallahi malam ni kaina da ya zo da zan tura masa kuɗin nan sai da na ce habawa ne, ina ma dai ka sa kaɗan. Ya ce kai ba matsala tura. Ya ce wallahi ni kaina a tsorace nake saboda kuɗinsa ne na tura masa. Miliyan 2 kyaram ta tafi. Yanzu yau ɗazu wani ya kira ni, ban san daga wani gari ba, amma dai ba daga Kano bane yake gaya min. Ya ce malam wallahi wai yanzu muna da zunubi ko ba mu da zunubi? Yanzu ya dawo hayyacinsa. Na ce to tambaya shine ɗan caca yana da zunubi ko bai da zunubi? Na ce ai yanzu istighfari za ka yi ta yi, yanzu ka rasa kuɗinka a duniya kuma baka wasa ba duka za ka je ka sha a lahira wallahi. Kuɗin da Allah ya sa su kima da darajar rayuwa, yanzu wannan 100,000 kaza ɗin ko miliyan kaza da kasa, mutum nawa ne tun da aka haife su in ka haɗa hadda ragon sunansu, kai wani hadda kuɗin zancen da babansa ya rinka bawa babansa har yanzu bai ci wannan kuɗin ba a rayuwa har yanzu. Yanzu wani da za ka ɗauko masa lissafi miliyan 20, billahi lazi har kuɗin lefan da aka haɗa akwatin mahaifiyarsa aka kai har yau bai ci miliyan 20 ba a rayuwarsa. Wani ma ya ganta ma a ida fa bai taɓa ganinta ba, a labari kawai yake jin miliyan miliyan in ana faɗa a lasifika, amma ya ganta tsantsagwaron miliyan bai taɓa ganinta ba, ba su taɓa arba ba. Amma kai Allah ya zaɓe ka, ya mutunta ka, ya girmama ka, ya ɗauko ya baka. In zafin nema ne da mai faskare ya fi ka kuɗi. In zafin nema ne da wahalar nema da masu haƙan rijiya da sokawai sun fi ka kuɗi. Amma duk su sha wannan wahalar a zo a ɗau kuɗi yan kaɗan a basu, kai baka sha wannan wahalar ba, Allah ya ɗauko him ya tara maka, amma ka rasa me zaka yi da su, sai ka zo ka tura wa iska.
Ina hankalinka yake? Ina tunaninka yake? To ba komai ba ne, son banza ne. In Allah ya maka ni'ima ka ki ka gode, har yanzu baka gode masa ba, to ya san yadda zai azabtar da kai, ya san yadda zai gana maka azaba cikin ruwan sanyi, cikin sauƙi. Kuma kun san ƙarshe duk wanda suke cinye kuɗin nan, wallahi yara ne za ku samu, samari matasa masu ƙananan shekaru. Wasu fa a shago ma suke, kawai sun girke kwamfuta da 'yan wayoyinsu, suna ta danna, suna ta wahalar da iska. Alhazawan birni ana ta yi musu bogi, gashi nan gashi nan za a samu kuɗi, sai an tayo musu suke yi. Da yawan yaran in aka yi tracing ɗinsu inda ake kama su, ko ka same su a wani hotel, ko ka same su a wani gida can a ɓoye, a nan suke zuwa kawai suna ta amfani da ƙwaƙwalwarsu, suna ta tura lambobi, ko kuma kuna ta antaya musu kuɗi. Allah ya sa mu gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Buyu, babu ma yukrahu min al-khida fil bay, babin da yake bayani akan abin da aka ki na yaudara a cikin cinikayya. To ana nuna min lokaci yayi, kuma gashi mun tadda babi, sai mu tsaya anan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.